Kana minha ajadibu, kuma tana da rafuffuka, tana da taukuna. Kun gane tauki ko? Wa kana minha ajadibu, akwai taukukkuka. Ita kuma tauki in an ka saukar da ruwa, abinda za ku gane girman ruwan, an yi ruwa da yawa, ana gane girman ruwan na in a ce geben nan na filwaya ya cika tab, ya ɗauke ruwa. Dala ko ba haka bane? Alama an yi ruwa da yawa ke. Amsakatil ma, ta ɗobi ruwa, fa nafa Allahu biha nasa, sai Allah ya amfanar da mutane da wa'annan taukunan. An gane? In an ɗage ruwan sama, nan ake zuwa a bada ruwa. Masu ɗiban ruwa mata nan suke yi, ko ba nan ba? Wani ma nan zai ƙullo injimi ne ya ja ruwa ya ba shinkafa ta yi. Wani kuma sai an ƙare ma sai a kwashe ruwan, sai a kame kifin da a ci. Dala ko ba a samu? Kawai. Fasharabu, sai mutane suka sha daga ruwan tekuna, wato rafuffuka, minha suka sha daga ciki, wasa ƙau kuma suka shayar, ko wasa ƙu suka sha, suka shayar, wa zara'u kuma suka yi shuka, wa asaba ta'ifatan, kuma girgijen sai ya samu wata ƙasa, ita kuma wani ɓangare akar na daban wanda ba wannan ba. Inna ma hiya qi'anun, ita kuma faƙoci, an kamalala mata ruwa. Faƙo la tumsikul ma'a, ba ta iya riƙe ruwa. Ko tana iya riƙewa? Ba ta iyawa. Kuma na biyu, wala tumbitul kala'a, ba ta iya fitar da ciyawa. Ko ba haka bane? Don an yi ruwa, haƙo ka biyo lafiya launi. Yace fa zalika mathalu man faquha fi dinillahi. Wannan shine kwatancin wanda aka yayi fahimci addinin Allah. Wa nafa'ahu bima ba'athani Allahu bihi. Allah ya amfanar da shi da abin da Allah ya aiko ni da shi. Fa'alima, ya yi karatu, wa allama, ya karantar da wani. Kun gane karatun nan? Wa mathalu, da misalin man lam yarfa bi zalika ra'san, wanda ba ruwa ne da karatu. Kun gane? Wa lam yaqbal hudallah, bai ko aji shari'a Allah ba. Allazi ursiltu bihi, wanda aka aiko ni da shi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin matsayin mutane. Malamai suka ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuhi, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Abinda Allah ya aiko Annabi da shi na shari'a da ilimi, kamar zalil gaisi, in kana son ka gane sai aka ce kamar misalin girgije na. Wanda shi ake kira tashbihu tamsili. Tashbihi ne tamsili. An gane su malaman balaga sun ga ce tashbihun la yudau minhu mushabbahun wala mushabbahun bihi fi suratin min suwari tashbihil ma'rufa, bal yulmahani fi tashbihi, wa hadha an-naw'u yu'ta bihi li yufida. A wannan tashbihu dimni kenan. Mala yace idza kana al-wajhu shabahi suratun muntazi'atun min muta'addidin. In ya zamo sura ce muntazi'a min muta'addidin, a ɗebo na, a ɗebo na. Ai misali, ana gama abin da Allah ya aiko Annabi da girgije, ba guda bane. Girgije Annabi ya fi ƙarfinsa, shiriyar da aka aiko ta fi ƙarfin girgije, an gane? Amma ana ba da misali don ka gano abin, kamar da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Annabi Muhammadu annabin Allah ne, waɗanda a tare da shi suna da tsanantawa ga arna, ruhama'u bainahum, suna tausayi tsakaninsu. An gane? Sai Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Sai ce zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili. Sai Allah ya ce kazar'in, kamar shuka ne. Wane ne aka ma shuka? Annabi. Ai ya wuce shuka. Amma ana son a nuna ma abin da ka saba gani, ana son ka gane matsayi ne, ana son ka gane abin da ake son a nuna ma, shay'un gharib wanda baka gani ba. Ba sai ne aka yi a ce malam wani Allah ya yarda da shi ba, ba rubutawa za a yi. Amma dai mutum na da alaka da Annabi, to gashi Annabi ya faɗa yanda za a yi a gane yana da alaka da Annabi.
Kana son ka kulla alaka da annabi, annabi ya baka hanyar da zaka iya kulla alaka da annabi. Yace inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, ka mathali gaisin, kamar yadda kasan girgije na asaba ardan, wanda ya samu ƙasa, fakanan minha ta'ifatun tayyiba, akwai ƙasa kyakkyawa, ta'ifatun tayyiba, ƙasa kyakkyawa, qabilatil ma, mai ɗaukar ruwa, fa ambatatil kala'a, ana fayarwa sai ta fitar da tsiri. An gane? Malamai suka ce wannan kamar da annabi ya ce shi an misalin man faquha fid dini, wanda ya gane addini. Na farko a same ka kana gane karatun tukuna, shine fa'alima, yayi karatun addini. Yin karatun addini na cikin abin da ka nuna kana da alaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma in an yi din ƙasa din in ta ɗauka me ya kamata ta yi? In ƙasa ta riƙa ƙasa bata fitar da tsiri ba, ta yi amfani? Bata yi amfani ba. Shi yasa annabi ya ce fa ambatatil kala. Don ka yi karatu ba karantar da kowa ba, har yanzu akwai matsala, akwai gyara. Allah ya sa yan uwa mun gane wannan. Don haka annabi ya ce fa ambatatil kala, kana karatun a gane ka karantar da al'umma. Kun gane? Wal ushuba, yanzu ya fitar da tsiri kathiran mai yawa. Wani ɗalibi ne, na karantar da wani na, amma kana zuwa kana ce mutane doro da ka iya larabci, ka iya fiqihu, to kuma ba karantar da kowa fiqihun ba, ai fiqihun ka bai yi amfani ba, nahawun ka bai yi amfani ba, balaga ka ba ta yi amfani ba. Dan me? Dan baka karantar da kowa ba. Abinda annabi ya ce kwatankwacin wanda ya gane addinin shine wanda ya anshi ruwan kuma ya fitar da tsiri. Wa kana minha ajadibu, kuma ya zan ƙasa tana da rafi, tana da tauki tauki. Taukuna su malamai da aka kamanta da taukuna, ba su sun ka ɗauki karatun ba, suna aka kamanta da tauki.
Za a je a sha.
Wanda za a shi taukin, annabi ya ce wannan taukin amsa katil ma ya ɗibi ruwan. Taukuna na ɗiba ruwa ko ba sa ɗiba? Suna ɗiba. Fana ba Allahu bihan nasa, Allah ya amfanar da mutane da taukin. Fasharabu, a sha ciki. In ka zan malam ba sanyi akwai matsala. A laɓa gare ka a samu rahama, shi ake so. Matsayinka na malam ka zan gamji ga mutane, a laɓa gare ka a samu hutu, kar ka zan musiba ga al'umma. In ka buɗe baki jidali, ka zagi wancan, ka zagi wannan, ba ka yi abin ne kamata.
Sauƙin bai amfani ba.
Bai yi ba. Wasa ku kuma su sha. An gane? Sun sha ruwan kuma sun shayar da ruwan. Wa zara'u, kuma su ɗiba cikin taukin a sai a shayar da gonaki. Haka ake son malami. In ka karantar, yaran da ka karanta su ma su su karantar da wasu al'umma. A tai wani daji a yau da awa a ganar da mutane addini. Wannan shine annabi ya ce misalin wanda ya fahimci addini. Idan malami bai zan haka ba, to akwai matsala. Na farko dai da kai ne ya amfanar da jama'a. Na biyu, su sha ruwa gare shi, su sha ilimin garai, kuma su su tai su shayar da wasu. Kun gane? Kuma a shuka a yi da shi. In ka zan malam ka koma inda Allah ba ka da ɗalibin da ya gane karatun ka bai da amfani. Wannan sufanci ne za ka zo wa mutane da shi. Kakka zauna ka yi karatu baka karantar da kowa ba, to me amfanin ka? Kun ga sifar da annabi ya bayar, ba tauki annabi ke nufi ba, amma yana son taukin da ka sani irin amfanin tauki gare ka. Tauki in ya ɗibi ruwa ya aje, mai shanu ya zo ya shayar, mai raƙumi ya zo ya shayar, mai tumaki ya shayar, mai awaki ya shayar, kai manomi ma ya zo ya ɗiba ya shayar da gonakinsa. Banda haka ma wani binan ake laɓewa a yi wanka, wani binan ake zuwa a zauna a kama kifaye. Haka ne?
Kenan cikin gulbin ma akwai wani amfani ba na ruwan ɗaya ba, ruwan da suka tsaya to za su haifar da wani abu don amfanin kihi. Wannan wata gajiya ce ta daban. Ya kamata a cikin zuriyar malam da waɗanda addab ga malam, ƙarƙashin malam da hulɗa da malam su iya amfanar da jama'a. Baya cikin ganewa mutum kullum ya zauna shi ba ruwa ne da kowa, addini ya kai amma bai damu da kowa ba, baya hulɗa da kowa. Ba haka annabi ba, ba haka annabi ba. Annabi har da ƙananan yare in ya gamu da su sallama yake musu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Arna annabi yana hulɗa da su gwargwadon yadda za su fahimce shi. Abinda ba a so ka tai wajen hulɗa ka yadda mutuncinka ko ka yadda mutuncin addininka, wannan shine abbai da kyau. Amma a samu duk wanda zai laɓa gare ka to za ka iya amfanar da shi, sai ya amfana. Allah ka tausaya mana. Wa asaba ta'ifatan minha ukhra, kuma a kuma wani gefe aka yi ruwan, inna ma hiya qi'anun, faƙoci faƙoci, la tumsikul ma, ba ta ko ɗaukar ruwan, ba ta riƙewa. Malamai suka ce ko an yi karatun bai ganewa, bai ganewa. Wala tumbitul kala'a, kuma ba ta fitar da ciyawa. Fa zalika mathalu man faquha fi dinillahi, wannan shine kwatankwacin wanda ya fahimci addinin Allah. Wa nafa Allah.